Kamar tafsiri ne yanzu, masu tafsiri munan mun kama Sawi, Sawi ya ɗauke mana duk bincike da rubutawa da tafsiri ya ɗauke. Sai yau ka zo ka ce kai ma sai ka yi naka tafsirin. Da Allah, wahala bai zo ba? Shehu Ibrahim fa bai da tafsiri, Shehu Tijjani bai da tafsiri, dukkansu da Sawi suka yi amfani har suka wuce. Dukkansu da Sawi suka yi amfani. Shehi namu da Sawi ya yi amfani, ga su Malam Bakar. Shehin azumi ya zo daga tafsirin Sawi, Jalalaini, sai kuma Ruhul Bayani, su kenan. Kuma tun maulidi, shehi in zai yi maulidi baya fita a littafi biyu, daga Kamalul Farhi na Shehu suka yi ritu, sai kuma Anwarul Muhammadiyya, shi kenan. Iyakan kenan ba. Saboda haka yan uwa, mu taimaki junanmu. Mun dai ji yadda annabi yake. Wallahi muka ɗauki halin annabi mun huta. Allah ya shirya mu. Yan uwa, yi haƙuri, ita gaskiya haka take, dama mai ɗaci ce. To a wannan zamanin in ba a faɗi mai ɗacin ba, wani bai gane abin da ake nufi. To kuma kada mutum ya ji an faɗa ya zaici ko Malam Usman ko Malam Muhammadu wani ya kawo mai Yusufu gulma ne ya ce ka, wallahi babu. Hancen ne Allah yake karkata ta can, wallahi ba wanda ya kawo. Wannan dai nasiha ne kawai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in mu haɗu kan mu rabu da juna, mu yi ma junan mu sulhu. Me sulhu? Mu gaya ma junan mu gaskiya, mu yi ma junan mu nasiha, wani in ya ji ya tsira. Allah ya maimaita mana, Allah ya karɓa mana, Allah ya sa mun dace. Wannan hidima da muka yi, Allah ya sa karɓaɓɓiya ce, kuma Allah ya sa wannan zama ba zaman kenan na ƙarshe ba. Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mata. Allah maulidin ya shigo da abin kuma yana tafiya ne irin yadda himmanka take, gwargwadon himmanka gwargwadon samun madadinka. Wallahi yan uwa, ina ba ku shawara, kada wannan ya zo a ce ai don mai, wallahi shi ne zai ainihin yanzu ne in kai za ka samu dacewa a gurin Allah.
Allah.
Ainihin yanzu ne Allah zai yake jarraba mu, ya ƙara tsadan ya gani da gaske annabin muke so ko ƙarya ne.
Allahu akbar.
A yanzu ba ana cikin tsadan ba, ana cikin tsadan, jibi jibi Juma'a sai kaji wani zai yi aure.
Haka ne.
Ko ba haka ba? A to za ka yi aure ga kuma hidima annabi, wanne ne?
Allahu alaihi wasallam.
Abin da za ka auna ma kanka kenan. To saboda haka wallahi kar mu ja da baya yan uwa. Wallahi tallahi tsadan mai ni tun da aka fara bai taɓa bani tsoro ba. Ni Yusufu ne, wallahi bai taɓa bani tsoro ba. Wallahi da na taso daga Kwantagora kafin in so in ga Bidda, daga jiya zuwa yau sai da na sha mai na 150,000 wallahi. Bayan moto na kafin in zo nan ta ci 50,000, ai ta ci mun 100,000. Jiyawar haka moto na tana wajen gyara, muna wajen gyara. Amma na ce tunda annabi ne an gama. Wallahi ina zuwa a hanya wani ya kira ni yau da safe da na taso daga Mina. Muka gaisa ya ji shiru, muka gaisa ya ji shiru. Da Allah ni zan kashe, ba ma gane waye ba. Sai ce ka ga sako? Na ce na me? Dan na sun ban da alkawari. Ya ai na tura wani sako shehi, don Allah za ka je maulidi, da Allah ga hadaya na nan. Wallahi dan ya gani ni ban kai mashi zan je maulidi na Shehu Malam Abubakar ba. Ya gani dai a ɓangaren zawuyan mu kamar yadda na gaya Malam Usman. Ya ce ai na ga Malam Abubakar, na ga fasta an sa a zawiyar ka. Na ce ƙwarai. Ke da Allah ka je wurin, ina tawassuli, ina da wata damuwa, gashi nan ka sa. Wallahi ya turo min 30,000. Ban san shi ba, ban san shi ba. To wallahi wa man yatawakkal ala Allah, wani mutum ne fa aka yi shi.